Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin bunƙasa ko farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, ainihin za mu tashi daga inda muka tsaya a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language Class 2 Lesson 21. Yanzu za mu fara gabatar muku da wannan darasi a wannan aji na How to Read in English language in a simple way. Kamar yadda masu sauraro suke samun shi cikin sauƙi, in a simple way. Class 2 Lesson 21. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a ainihin sentences da muka yi na wasalin U. Saboda haka yau insha Allahu za mu tashi a wasu wasulan ko kuma wasu abubuwa da suke ɓullowa a kalmomin Turanci, suke ba da wasu sautuka ta yadda mai koyo zai gane inda zai rinƙa faɗin su idan ya gan su a cikin kalmar Turanci. Abubuwan ko za a gan su uku uku ne, wani ma guda huɗu. To yanzu za mu je namba na farko a na yau, wanda in da mun yi lissafi a na ci gaban tafiyan ne, muna namba na 33, namba 33. Idan mai koyo ya ga TIO a cikin kalmar Turanci, to ga sautin da take bayarwa. TIO tana ba da sautin show, show. Mai koyo zai tunani ce, ah, wannan gashi kaman tiyo. To ba tiyo ba ne, saboda mun yi dama O idan bayan shi akwai wasali a kalmar Turanci yana ba da sautin yo. To wannan ba zai zama yo ba, amma T da I da O ɗin Turawan da sautin show suke kiran shi. So da haka dole a yi ma mai koyo gwari-gwari wanda yake so iya karatun Turancin shi a sauwaƙe idan ya fahimci yadda abin yake. To yanzu za mu je daga kalman farko, da kalman farko mu gani. Na farko ga wata kalma nan. Idan kalle ta da kyau, N da A za ta ba mu sautin ne kenan. Tunda A in gaban shi akwai harafi mai wasali zai ba mu sautin A kamar yadda muka yi a baya. To nan ya zama nation, ya ɗaure N show ɗin ya zama nation. Muna da nation. Sai na biyu, muna da national. Addition. Communication. Idan mai koyo kalla da kyau zai ga communication, C dai sautin K zai bamu. Sai C ɗin nan shi ma sautin K ne. A sa mata wasalin A, gabanta akwai harafi mai wasali, shine ta zama K, shine muka sami communication. Sai mu je kalma na gaba. Muna da fraction. Sai kalma na gaba, muna da congratulation. Congratulation. Sai wannan, idan mai koyo bai manta ba, mun yi shi a baya, yana ba da kwe, kwe na Turawa. Sai ɗaura S, quest. Sai ga show, question, ya ɗaura N, question. Sai action. Ratio.
Ita wannan bata ɗaura N ba, kawai ratio za a ce mata. Sai na gaba, construction, motion, motion. Sai kalma na gaba, education, determination, determination. Sai kalma na gaba muna da function, position, organization, TIO. To idan mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda ainihin shi wannan TIO yake tasiri a waɗannan kalmomi. TIO idan mai koyi kalla da kyau zai baka sautin sho. Yanzu da na gama rubuta, bari in karanta mai koyo ya ji da kyau. Kalmar farko muna da nation, national, addition, communication, fraction, congratulation, question, action, ratio, construction, motion, education, determination, function, position, organization. So da haka mai koyo idan ya kalla da kyau zai ga duka TIO ɗin nan sun ɓullo a wayannan kalmomi a matsayin sautin sho. To yanzu za mu je ainihin na gaba. Na gaba shine number 34. Number 34. Muna da wani kuma SIO. Shi ma Turawan sun ce mishi sautin sho idan mai koyo kalla da kyau. To yanzu idan shi ma ya ɓullo a tsakiya, to shi ma sho zai bayar. To bari mu je. Yana ba da shi ma sautin sho idan ya ɓullo a cikin kalmar Turanci. To za mu je kalmar farko gata. Vision. Commissioner. Mission. Mission. Sai revision. Revision. Muna da division. Division. Sai omission. Omission. Duka dai SIO din gashi nan duk suna bullowa a wayannan kalmomin Turancin. Sai conclusion. Daga nan sai mu zo mu sami television. Television. Sai profession. Profession. Sai muna da session. Session. Pension. Pension. Sai muna da provision. Provision. Sai muna da extension. Extension. Muna da revision ma mun riga mun rubuta. Sai muna da decision. Sai kalma na gaba, A wannan ɓangaren dai muna da expansion, expansion. Sai muna da expression, expression. Mun kai ƙarshen iyakan da za mu yi. To idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda SIO duk suka ɓullo a cikin wannan kalmomin Turanci ɗin nan a matsayin sautin sho. To bari maimaita mai koyo da ya ƙara fahimtar su da kyau. SIO yana ba da sautin sho idan ya ɓullo a kalman Turanci. Na farko muna da vision, commissioner, commissioner. Nan S guda biyu ne, na manta na sa ɗaya. Commissioner, commissioner. Sai mission, revision, division, omission, conclusion, television, profession, session, pension, provision, extension, decision. Sai expansion, expression. Idan mai koyi kalla da kyau, zai ga yadda duk SIO ɗin suka ɓullo a cikin kalmomin Turancin nan su ba da show. So yanzu za mu je ainihin shi kuma na gaba, mu ga shi kuma mai sautin me yake bayarwa. Na gaba muna da number 35 kenan. Number 35 muna da T U R E. Idan ka gansu a kalmar Turanci a ƙarshe, suna ba da sautin ca. Dukansu da T da U da R da E ɗin sautin ca. Mafi yawanci sun fi ɓullo a ƙarshe. Idan kuma a zo ita kalmar da ta fito da wannan ɗin ta ba da ainihin wani abu daban a gaban wannan R ɗin, to yana nan dai za a kira ta a ca ɗinta, ba don komai ba saboda asalinta daga wannan take, shine aka samu wannan ɗin. Yanzu bari in ba da misali. Misali, idan aka yi haka, idan mai koyo kalla da kyau zai ga nan ana nufin nature. Kun ga ga TURE ɗin a ƙarshen kalma ɗin ta ba mu nature. Kar mu ce nature, nature. To tunda ta ba mu nature, idan misali a ce na rubuta wata kalma haka daga ita, wannan L ne a ƙarshe. A haka za ta zama natural, natural. Saboda daga asalin wannan nature ta samo asali, shi sa tana nan a ca ɗinta, TU ɗin da R da kuma koma mai aka samu naturally. In ma ta zo da LY ne, za a ce naturally ko nature, a natural, nature. To duk dai daga nan ne aka sami wannan ɗin. Gashi mun samu nature, natural ko naturally. To duka za su iya ɓullo maka a haka. Ko culture, cultural, culturally. To duka haka za ka kira ta da sautin ca ɗinta. Ina fata masu koyo sun gane. Misali kamar nan ɗin da na ce, sai in ce to naturally, naturally, nature, natural, naturally. Kada mai koyo ya je ruɗe ce idan ya zo karatu nan ya ce mata to, ba zai ce to ɗin ba. Saboda asalin waɗannan kalmomin daga wannan ne. Zan sake bayani da kyau. Nature, natural, TU ɗin nan tana nan dai a ca ɗin. Sai naturally. Da fatan mai masu koyo sun gane wannan. So da haka kalmomi suna da yawa da za su iya zuwa a wannan siga ɗin. Shine na gwada yi a wannan nature ɗin saboda mai koyo ya fahimci cewa idan ya zo karatu ya gansu a haka, kada ya ce kuma natura, naturally ko natural. A'a, natural.
Suna na yadda suke ko naturally, kamar yadda suke daga nature. Da fata an gane wannan. To sai mu je ainihin kalma na gaba, wanda da zarar kun ga su dai za ku dinga karanta abinku cikin sauƙi. Sai wannan muna da picture, structure, structure, creator. Saboda mai koya gane A ɗin nan, creator. Idan an haɗa mishi yana na creator ɗin, amma an yi haka saboda ya saurin fahimtar cewa ga yadda in ya gani kalman zai karanta. Creator. Sai furniture, furniture. Sai muna da departure, departure. Muna da adventure, adventure. Capture, capture. Legislature, legislature. Kar a ce legislature, sai dai legislature. Sai muna da na ƙarshe a wannan tsarin, expenditure, expenditure. Idan mai koyi kalla da kyau dai, kamar yadda na riga na yi bayani, zan sake maimaita mishi wannan wurin kafin mu zo mu maimaita gaba ɗaya ya ji da kyau. TURE in ya ɓullo a kalma ko a ƙarshen kalma za a ce, tunda in kun kalla duka suna zuwa a ƙarshen kalma ne, shine suke ba da ca. TURE mai sautin ca. Nature, natural, naturally. Na dai bayani mai ko na san masu koyo sun riga sun fahimta. Picture, structure, creator, furniture, departure, adventure, capture, legislature, expenditure. Idan mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda duk suke ba da ainihin sautin ca ɗin. Kalla da kyau, yanzu za mu maimaita mishi ko maimaita muku don ku gane abin da kyau, ainihin yadda abin yake. Domin wani in ana yi yayin da ake yi zai ga bai cika fahimta ba, to za a ƙara maimaita shi don su ƙara ganewa. Namba na 33, TIO yana ba da sautin show. Aka ce idan ya ɓullo a cikin kalmar Turanci zai ba da show. Muna da nation, national, addition, communication, fraction, congratulation, question, action, ratio, construction, motion, education, determination, function, position, organization. Da fatan masu koyo sun ji maimacin wannan da kyau. Sai a zo number 34, SIO shi ma yana ba da sautin show in ya ɓallo a kalmar Turanci. Vision, ba za ka ce wa vision ba, a'a, vision. Saboda SIO ɗin dai an yi bayani sautin wannan show ɗin ne. Commissioner, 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 mission, revision, division, omission, conclusion, television, profession, session, session, pension, provision, extension, decision, expansion, expression. Wannan kenan. Sai mu je number 35, TURE a ce yana ba da sautin ca. Mu sami nature, natural, naturally. Duk na yi bayani dai ɗazu. Picture, Structure. Wannan structure ita ma za ta iya zama structural. Za a iya cire A ɗin nan, a sa A, a sa L, ya zama structural. Tana nan dai a ca ɗin. Za ta iya zama structurally, structurally. To kun ga kamar da ne bayani a nan. Creature, creature, furniture, departure, adventure, capture, legislature, expenditure. To idan mai koyi kalla da kyau, zai ga kowane namba an sa mai kalmomi da yawa, an yi ta maimaita su. Ba don komi ba, a hakan an tsakuro ne, ga su nan da yawa. Amma an yi ne haka saboda yayin da ake ta karanta kalmomi daban-daban, ana ƙirƙiro maka ko ana nuna maka su, zai taimaka maka ka saba da su ainihin a duk inda ka gan su wajen karantawa. To shi yasa ainihin ake ainihin samar da kalmomi wadatattu, saboda mai koyo ba mamaki a cikin wanda duk aka yi ya ga wasu, wasu bai ga irinsu ba. To daga nan zai ji daɗin gane su, ya ji daɗin karanta su yadda ya kamata. Da fatan an gane wannan darasi da kyau ainihin na wannan darasi a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 21. Da fatan an gane wannan a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube channel. Tsaya mu gani. An riga an gane wannan darasi namu na yau. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Da fatan masu bibiya za su gane, su fahimci ainihin wannan abubuwa TIO, SIO da TURE da muka yi su a yau a wannan darasi namu mai albarka na ainihin a wannan aji na How to Read in English Language in a Simple Way. Da fatan za a fahimta da kyau. Kuma ainihin a har kullum suna na Ashir Umar, ina godiya da irin bibiyata da ake, da kuma comment da ake min, da kuma addu'a da fatan alkhairi da masu bibiya suke yi min. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Kowa ma Allah ya biya mai bukatan shi na alkhairi. Da fatan an fahimci wannan darasi. Allah ya sa mishi albarka. Idan kai bako ne a wannan channel mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, idan ka haɗu da wannan darasi, to kai ƙoƙari kai mana subscribe a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube, domin ainihin ka ga irin sauran darussan da aka ɗora. Kuma da zaran an ɗora sabo, yayin da ka riga ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka danna all, wannan zai taimaka maka ainihin wajen ganin dukkan darasin da muka ɗora. Kuma da zarar mun ɗora sabo, in Allah ya sa da YouTube za su sanar da kai cewa mun ɗora sabo. Na gode sosai. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.